Farkon tarbiyya ta ina yake farawa? Yana farawa ne daga uba da uwa. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya gama halittar sammai bakwai, kasai bakwai, ya gama halitta, ya halitta Annabi Adam. Ya halitta Annabi Adam, ya halitta Annabi Adam, bai saki Annabi Adam kara zube a aljanna ba, sai halitta masa Nana Hawwa'u matarsa. Allah da kansa shi ya biya sadakin Nana Hawwa'u dan a gaya mu tsaftace zuri'a, mu gyara, mu san yadda za mu kasance masu inganci, masu martaba, masu tsafta a cikin wannan al'umma. Now, bayan duniya ta zo ta tsaya, ke kin samu kanki yau, idan ba dan tarbiyya ba, ba za mu zo nan a ce miki yi ki yi, ki bari ki bari ba. Mun gane wannan tarbiyya ne yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bambanta mu daga jahilai. Lokacin da musulunci ya zo ya tsayar da mu, aka mutunta mu, aka mutunta mata, aka mutunta maza, aka mutunta kowa. Muna ganewa?